Bai jimawa o. Hey. In je aure last year October. In je aure last year October. This year, a ce this year no, June, July, auren ya bata. Ah, kuma na still na kaman ba mutum guda ba ne. Like, yanzu zongo aure bai last ba, bai last sam, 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 sam zongo. To yanzu me ya kamata mu yi? Ko like wani abu ne ba mu yin shi da kyau ne, like wanga abubuwa duka ke happen. Don Allah TikTok, ku bar mu discuss wanga abu, like yana damuna. Hey, aure bai last o. Duba, wallahi aure bai last. Bai last sam, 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 sam. Aure 3 months. 3 months aure ya bata. Ah, shi dai na yi da na sani ma da nake wuri aure. Inda wani na san auren 3 months zai yi, da ban zuwa. 'Cause, like, ina tsoro ma, ina tsoro ma, like.
Ba easy ba ne. Maganan ga za ka faɗi na. Maganan ga is very broad. Ko ba haka ba? Domin yasa da ka gan kaman kowane platform, ida musamman ma kan TikTok yanzu, kaga kaman an gamu guda biyu uku, kaga batun love ake yi, batun na mace da namiji, batun aure, batun broken heart, like, amma at the end of the day, same story. Mu zamanin mu ga muke claim kan mun sani, mun sani, mun sani, amma mu ne zukaye. Domin ba mu samu hankuri mu koyo. Kowa na claim kamar ya iya yi, ya sani. Mu compare to zamanin iyayenmu da kakanninmu da mu muke ga kamar ba su je school ba, ba su je makaranta ba, idon su bai bude ba, hankalin su bai bude ba. Sai mu compare to zamanin mun ga da muke ga kamar mun je school, mun je makaranta, amma mu ne ma ne muke wawanci more ya fi su. Domin zamani kamar da kake ce, me ke sa ake rabuwan aure? Yana da ababai da yawa, da yawa ne. Kamar da nake cewa, na farko, ba mu fahimta abin da ake ce ma soyayya ba, love. Ba mu fahimta ba. Domin kuma ma boyfriend, girlfriend, kafin a shiga da shi aure ma ya yake. Ko ba haka ba? Kuma da yawa zamanin mun ga ba a shiga aure saboda son nan da nake faɗin nan. So ba shiga aure saboda so, yawanci auren nan 80 to 90%. Yes. Is either ta samu fresh boy take son ta aure shi, is either yana da kuɗi, shi ma dai aure ta saboda suliya ko saboda zunduru. Yes. Kuma banda wannan, aka shiga cikin auren ba hankuri. Ba hankuri. Wani abu kadan no na bar aure. Wani abu kadan no sai ta je ta gaya ma abuyanta. Wani abu kadan no ta kawo kan social media. Wani abu kadan no ya je gaya ma abokin shi. Wani abu kadan no ya kawo kan social media. Ya auren ga zai last? Ya auren ga zai last? Ko ba haka ba? Abin da ake yi duka ana son duniya duka su gan kamar ana yi. Ya auren ga zai last? Ba a rufa ma juna asiri. Duba iyayenmu da kakanninmu. Mun san matan nawa babanninmu suka cheat akan ummanninmu. Amma yau mu duba ummanninmu, saboda hankurin da suka yin nan, yasa yau ya bari mu da kanmu ma muka samu albarka. Amma duk da shi cheating da komai ga duka, ina matan suke? At the end of the day, ummanninmu ne suka win. Domin as na mace dai ko ya kai, you have to fight for your husband no matter what. Shine hankuri. Yasa ake cewa dan naki je gidan aure, hankuri, hankuri, hankuri. Ko ba haka ba? Akwai waɗansu ba su samu yara ba. Ummanninmu nan, akwai waɗansu ba su samu yara ba. Su rufa ma kansu asiri. Ko ba haka ba? Wanda bai haifuwa duka ana rufa mai, idan na mace ne ba ta samu haifuwa ana rufa mata asiri. Idan namiji ne ana rufa mai asiri. Amma zamanin mun ga, shekaran jiya nake gan wani ya zo yana bada storin auren shi, kamar shi ne bai da haifuwa, kaza kaza, ya fi aje a ga yanzu ya za a yi. Na, I'm like, oh my God. Duniyan ga, don muka understand shi is very simple. Rayuwa so very simple, aure. Kuma on the other hand, Kamar da nake cewa, ba mu koyo. An tashi matasa, an tashi, duba yanzu, ba mu ma iyayenmu biyayya, ba mu zama kusa da iyayenmu, iyayenmu su gaya mana, domin zamanin maninmu sun zama ƙarƙashin kakanninmu. Oh, kika je aure ana abu kaza, ana abu kaza, ana abu kaza. Babanninmu suna ba yaransu advice, na mace ana mata abu kaza, abu kaza. Amma zamanin mun ka ba wannan. Yaro ya tashi sai shiga gari, ya je hai ɗakin shi yana ɓatawa. Ita ma yarinya ta gwalle, ita ma ta shiga gari, ita ma ta zama slay queen. At the end of the day, at the end of the day, kuma ban da shi, kamar da nake cewa, wan maybe zamanin iyayenmu da kakanninmu, dan kana son na mace, baka buga mata anyhow zunduru ko ta yaya, domin ka aure ta, ta gundure ka. Ke kuma nan baki zuwa kina siyar da kanki, kina ba kowane namiji yana buga miki. At the end of the day, kika shiga auren nan, musamman ma kin je kin yawo yawon, kin je kin samu auren da namijin ki bai buga miki kamar lokacin da kike ga kamar ke kina sai kan kafan kin nan, ko ya aka yi kin fita bayan shi. Dan kai ma kana ga kamar a'a, na macen ga da ka je ka auren ga baka iyawa, ita ma ka fita bayan ta. Ko ba haka ba? Yes, kamar da nake cewa, ba a zama ƙarƙashin iyaye, a ji advice iyaye, iyaye su blessing mu kafin mu je mu shiga aure. Yasa yarinya ta shiga cikin aure ba ta san komai game da aure ba, ba ta yi dafuwa ba, ba ta yi share daki ba. Ita nata ne ta yi snap ta iya yi da TikTok. Ya auren ga zai last? Jama'a musulmai, kamar da nake cewa, dalilin abin da ya sa aure bai jimawa this time around da yawa ne, amma na faɗi few, sai kuma da za ku comment kuma ku kawo hankalinku sai mu discuss. Na ga wani comment na nan, wani abu ne, point da yake bari auren zamanin mun ga bai last ne. Na react a kai da video sai mu duka mu koyo, ko ba haka ba? Yes, wani abu ne da yake cewa ya fi mu discuss, like, ko ba haka ba? Kuma kamar da nake cewa, ba mu da platforms da za a iya a discuss. Musamman ka duba Nigeria haka, suna da TV da ana kawo manyan manni ida kakanni, a zo ana discuss, ana gwada ma matasa inda zai fi a yi rayuwa a cikin gida, na aure ne, na rayuwa ne. Amma mu ɓangaren Ghana ga ba wani haka nan. A'a, ba wani haka nan. Ba maninmu, like, ba mu da radio station da za a kai manni su advice matasa. Ba TV station da za a kai a educate matasa. Ya samu dai Ghana dai muna nan dai ne, muna rayuwan dai ne. Ya sa komai ke faruwa dai ne. Allah ya sa mu gane. Sa ku follow na kuma kan kowane platform, Champion Dona, musamman ma kan YouTube. Ku je ku subscribe, sai mu grow account nan. Assalamu alaikum.